Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Kuma gashi Jesus tsira da aminci ya gaya muku, ya ce a Gospel of John Sura na 16 aya na 2 zuwa na 14, ya ce ina da abubuwa da yawa da nake so in gaya muku, amma yanzu ba za ku iya jurewa. Ya ce amma shi mai ruhi na gaskiya zai zo, zai shirya da ku zuwa hanyar. Ya ce ba zai magana a kansa ba, abin da ya ji kawai zai faɗa, kuma zai ta yaba sunana. A nan Jesus Christ yana magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. To tunda ya gaya muku, kai ka yarda Annabi Muhammadu dan aikan Allah ne? A ranka daɗe, ban yadda ba. Na san haka zai faru. To muna bin koyarwan Jesus tsira da aminci mu fiye da ku, saboda muna son Jesus tsira da amincin Allah, amma kaman ku ba kwa son sa. To amma kana so ka saba masa, saboda ya gaya muku a hukunce hukuncen da ya zo da shi, in kuka karya koda ƙwaya ɗaya, ya ce ba za ku shiga aljanna ba. Shin kana so ka shiga? Eh, ina so mana. To me yasa kake karya dokokinsa? Ina so ka tara hankalinka ka mance bambancin da ke tsakanin Bible da Qur'ani. Mu bi abubuwan da littattafan suka yi daidai a kai. Qur'ani ya ce kar a ci alade, Bible ma ya ce kar a ci alade. Bible ya ce kar a sha giya, Qur'ani ma ya ce kar a sha giya. Bible ya ce a dinga kaciya, mu ma a hadisai an ce a dinga kaciya. To mu haɗu mu bi abin da suka yi daidai a kai kafin nan mu dinga duba wato bambancin da ke tsakanin littattafan. To ni yanzu ka nuna mun aya ƙwaya ɗaya a Qur'ani wanda bana bi, kuma kana nuna mun ina tabbatar ma zan fara bi. Aya ɗaya kacal, ka ce ko ga sura ɗaya ko ka ce ga aya ɗaya, yanzu yanzu zaka ga na fara bi. Ni Qur'ani gaba ɗayansa na imani da shi, duk da na san a wani guri zan iya kuskure, amma an ka nuna mun aya guda ɗaya ka ce mun Dr. Zakir ga aya guda ɗaya ya ce kar a yi kaza ko kuma a bar kaza, to da ka ga tashi ɗaya na bari. To in ka lura me yasa nake yin hakan? Saboda na imani na da cewa Qur'ani kalman Allah ne. To amma kaga ku da yawan ku ba haka kuke ba. Akwai abubuwa da dama daga ɓangare na Bible wanda ku ba ku bi. An ce ku bi annabi, ba ku bi ba. An ce Allah ɗaya ne, ba ku yadda ba. Kuma kuna son shan giya, sannan kuna son cin nama alade. Son ku da soyayya ga Jesus Christ bai hana ku shan giya ba. Haka soyayyan ku da Jesus bai kai matsayin da zai hana ku iya cin alade ba. To wani irin soyayya kenan kuke masa? Ni ku guda mu abu guda ɗaya wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da na ji zan bari, kuma ko da dokan za ta takura ni. To na ce wani irin soyayya kenan kuke masa?
A to ai ni ma na imani da Allah ɗaya ne. Amma kawai dai Allah ne guda ɗaya wanda yake rayuwa a abu uku. Ina ce yakan kasance a yanayi wato har guda uku. Eh to amma kuma na so da ka ɗan dakata na maka bayani.
Ka yadda Allah uku abu ɗaya, to ka gaya mun aya guda ɗaya gurin da aka rubuta Allah uku ne a abu ɗaya a Bible. Na ce ma kalman Allah uku a abu ɗaya baya nan a cikin Bible.
Eh ƙwarai na san babu a Bible.
To amma shin ka san akwai shi a cikin littafin Qur'ani?
Eh, na san akwai.
Na ce ka san da hakan?
Eh, an faɗa a Qur'ani aka ce kar ku ce kalman Allah uku ne.
Ashe ka sani Suratul Nisa sura na 4 aya na 171.
Wala taqulu salasa.
Kar ku ce Allah uku ne.
Intahu khair lakum.
To kowa ya tsaya inda aka umarce shi, mu bi hanya na daidai. To kalman Allah uku abu ɗaya ka san cewa baya nan a cikin Bible.
A to ma duk da haka bari in sake karanto maka wannan ayan, yana nan ne a cikin wato littafi na Bible na tsohon alkawari. To a nan ne mu Kiristoci muka samu Allah uku abu ɗaya, akwai wasu guraren ma, amma dai yanzu bari in karanta ma. Littafi Isaiah sura na 9. Wato kaga ayan ana cewa
Zan sake baka dama, amma dai ka sani ka wuce lokaci, kuma gashi lokacin da za mu buɗe baki ya kusa, kuma har yanzu ka gagara kawo min kalma guda ɗaya wanda ya zo daga bakinsa. Na ce mun ka kawo min daga Bible ɗinku inda Jesus Christ da aminci ya ce shi Allah ne, ko kuma inda ya ce shi abota masa. In kuma ka gagara, ka yarda cewa Jesus shi ɗan aikin Allah ne ba Allah ba.
A to kaɗan ba ni dama, ina son karanta wato aya ɗaya, aya ɗaya.
To in ka gagara bayan karanta ayan za ka yarda Jesus ba Allah ba ne?
A'a.
Baka so a ce Jesus ba Allah ba ne, kuma gashi kai kuma baka so ka masa biyayya. To yanzu kai wani irin Kirista ne?
A ina so dan maka bayani.
A'a, ni ina so in sani ne tukun. To yanzu kai ka ce Jesus Allah ne.
Ƙwarai.
Ni kuma na ce ma ba Allah ba ne.
Haka ka ce.
Kuma gashi kai baka son bin koyarwan shi, ni kuma ina bin koyarwan. To wa ya fi kaunan Jesus, kai ko ni? To a cikin mu wa yake ainihin mu Jesus biyayya? Mu faɗi gaskiya. Ya kamata mu faɗa ma kanmu asalin gaskiya tsakanin mu da ku. Waye yake ainihin bin Jesus wato na gaskiya?
Na yi imani cewa shi Allah ne, kuma shi ya koyar da cewa shi Allah ne.
To amma ka san dai shi bai faɗi ba. A littafin ku kaga inda ya ce kar a kira shi God, kai kuma ka ce shi God ne. To yanzu in wani ya ce ni Allah ne, sai in yadda cewa ni Allah ne? Ba so na yake ba, yana tsanana ne. Duk inda kake kawa sai dai ka ce wasu sun ce.
To amma dai ka san Jesus ya ce ba wani God, wato sai God guda ɗaya.
Amma ya ce ai Allah da ke sama, ya ce Allah ɗaya ne.
A to za a iya ce ma Annabi Ibrahim God.
To a wannan bayanin Jesus ya ce babu wani God sai shi ɗaya Allah da ke sama. Su ce God Master, wato ultimate God. To Allah ɗaya kawai ne.
A to amma dai a wannan ayan ka lura akwai wasu abubuwa masu kamanceceniya.
To yanzu ina maka tambaya, ko ka yadda shi Allah ne ko kuma ma'aikin Allah, me yasa to kai baka masa biyayya?
A to ai ni na yadda shi annabi ne kuma shi Allah ne.
A to me yasa baka bin dokokinsa?
In ka yi imani da shi ya kamata ka bi shi.
A ina ƙoƙari, ina iya ƙoƙari na. Ai ina iya ƙoƙari na.
To na ce wannan wani irin soyayya ne? Kamar misali da na maka, na ce maka ya ce kar a sha giya amma kuna shan giya, kar ku ci naman alade amma kuna cin alade. Wannan wani irin soyayya kenan kuke gwada? To ai gara ku dawo ɓangaren mu kawai, domin kuwa mu mun fi ku zama Kirista mai.
Eh to mu ma muna ƙoƙarin mu.
Kar mu zo mu je aljanna ku ba ku je ba, kuma gashi muna kaunan ku. Saboda son ka nema nake so mu je sama tare.
A to ranka daɗe, bari in tambaye ka. A nace ta ya kai kasan za ku je aljanna? Nace ta ya kai kasan za ku je aljanna?
Saboda duk wanda ya bi dokokin Allah, wato ya bi kalaman Allah. To amma kaga wanda ya ki bi.
A to amma Allah ya kiyaye, nace in ka mutu, wato idan ka mutu yau kana ganin zaka je aljanna kai tsaye? Insha Allah. To kaga baka sani ba.
Nace ma insha Allah.
Kaga kai baka sani ba, amma ni na sani in na mutu yau zan je wato sama aljanna. Na san zan ci aljanna, kuma dalili na shine na sani babban hujja na kuwa saboda dukkan zunubai na wato Jesus ya riga ya kwashe su a wannan mutuwa da ya a cross. A to da na je lahira zan ce ma Allah, Allah ɗanka ya kwashe dukkan zunubai na a cross.
To har ka yadda Allah na da ɗa? A imaninka ka yadda cewa Allah yana da ɗa. To amma ka sani Allah na shi baya da ɗa, bai haifa ba, ba a haife shi ba. To Allah na ya fi naka kenan, shi baya ma bukatan ɗa. Kuma Allahnka shi ne Allah na, saboda haka kana rage masa matsayi. To wani dalili Allah zai kashe ɗansa akan kai da ni? Wannan shirme ne.
A saboda yana son ka, saboda yana son ka mana.
Yanzu dai ku yi tunani, a ce kai ne kake mallakan wani kamfani kuma kana da wasu ma'aikata, to yanzu sai ka ce zaka hallaka ɗanka saboda wato wa'innan ma'aikata. Idan har ka kashe ɗanka, wa'innan ma'aikata za su samu su ci wato aljanna. Wannan shirme ne. To ai ko ɗan adam ba zai wannan shirmen ba, balle a ce Allah Maɗaukaki. Ko kana so ka wautar da Allah ne?
Oh,
To amma hakan shirme ne a ce har ana ta gana ma ɗansa azaba, har a kai matsayin da an kashe wato ɗan Allah. To akan me Allah zai sa a kashe ɗansa? To da fari ma Allah san bai da ɗa, bale har a ce ya kashe shi. Qur'ani ya faɗa suratul Nisa'i sura na 4 aya na 14, aka ce Allah bai taɓa rashin adalci ba komin ƙanƙancin shi. To wannan Allah mai adalci ne zai kashe ɗansa da bai laifin komai ba?
Amma dai ka san Allah san baya so a dinga masa sabo.
To ina gaya ma shi Allah ba wai mala'ika ba ne, ka daina mai da mu baya a maganan mu.
A'a, nace fishin Allah.
Ina so ka gane, ka daina maimaita mu, kana mai da mu baya inda muka wuce. Za mu ta ɓata lokaci ne kawai iya tsawon dare, kuma har yanzu ka gagara tabbatar mun da shi Allah ne, kuma ka yi alkawari ka ce in baka tabbatar mun ba za ka yadda shi ba Allah ba ne.
Eh, na yadda, amma a nan ga tabbacin cewa Jesus Allah. A barin karanta aya ɗin nan.
Amma in baka tabbatar ba za ka yadda ba Allah ba.
Eh to ina ga